الدين النصيحة.
Yan uwa masu kallo da sauraro, musamman alhazai bayin Allah kuma bakin Allah, bakin ɗakin Allah mai girma. Mun fara gabatar da wasu nasihohi waɗanda daga cikinsu muka ce wajibi ne duk wanda ya tafi aikin hajji ya ji tsoron Allah madaukakin sarki. Ya tsarkake zuciyar shi, ya hajjin shi saboda Allah. Ya san cewa aikin hajji ibada ce daga cikin ibadoji mafi girma da Allah madaukakin sarki ya shar'anta wa annabawa su. Wannan ibada girmanta ya kai girma, babu inda ake iya yin ta sai an je wannan ƙasa mai tsarki, ƙasar Makka. Sannan kasancewa kenan ba zai yi ka yi ta da ka ba, sai ka je an koya maka. Mun ji daga cikin dokoki waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta wa duk wani Alhaji ya kiyaye, shine dole ne ka kiyaye daga kwarkwasa, maganganun batsa kai da mata, haka nan fasikanci, neman mata, zina da sauran makamantan haka, haka nan jayayya wadda babu gaira ba sabab. Muka ji cewa in ya zan matarka ba a halatta maka ka sadu da ita kana cikin harama da ihramin aikin hajji ba. Muka ji cewa aure bai halatta ka gani ka nema a wurin wani dangane da ƴar shi ba, bai halatta ka ɗauki ƴarka ka aurar a lokacin kana aikin hajji ba. Bai halatta ana gida a ɗaura maka aure a halin kai kana can tare da ainihin harama a kanka ta aikin hajji ba. To in ya zama aure kenan, ina kuma ga maganganun banza da mata? Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Don haka muka ce ka yi ƙoƙari ya kai Alhaji, hajjinka da zama alhajjul mabrur, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna. Hajjin duk da ta zama mabruriya, wato kubutacciya daga wani saɓon Allah, lafiyayyar aikin hajji, ba ta da wani sakamako sai ainihin aljanna. Ka yi ƙoƙari hajjinka ta kuɓuta daga duk wani saɓo na Allah, kwarkwasa, neman mata, maganganun banza da duk wasu ainihin zunubai waɗanda za su ɓata maka aikin hajji, sai ka dawo kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ke cewa: man hajja falam yarfaf wa lam yafsuq raja'a min dhunubihi ka yawmi waladathu ummuhu. Wanda duk ya hajji bai kwarkwasa ba, bai fasikanci ba, zai dawo daga aikin hajjin kamar ranar da mahaifiyar shi ta haife shi, ma'ana an wanke shi daga zunuban shi. Dan uwa, zunubi mafi girma a wurin Allah shine shirka. Alhaji ne kai ko ba Alhaji ba, ka guji yin shirka. Shirka ita ce laifi mafi girma wadda ake saba wa Allah a ƙasar Makka ne ko ba a ƙasar Makka ba. Don haka shirka na daga cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki kiyaye. Da yawa daga cikin alhazai za ka ga sun siffantu da abubuwan shirka a aikace ko kuma a lafazance. Za ka ga daga cikin alhazai wani na ɗawafi yana istighafa da sunan wani wanda ba Allah ba, yana wane ka agaje ni, ko kuma su wane ku agaje mu, da makamantan haka. Mamata daga cikin annabawa da salihai, da kuma kiransu da rantsuwa da musu magiya, duk waɗannan abubuwa shirka ne kuma kafirci ne. Sakamakon haka sai ya kai ga rugurguzawa Alhaji imanin shi da aikin hajjin shi. Allah madaukakin sarki dai cewa yake: ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. Hakika an yi maka wahayi ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, an yi wahayi ga waɗanda suka ainihin gabace ka cikin annabawa da manzanni. Gargaɗin da ake maka shine idan ka sake kai shirka, aikin ka zai ɓaci kuma za ka zama daga cikin waɗanda suka yi asara. Wannan ga manzon Allah kenan, wanda Allah madaukakin sarki ya tsare shi daga duk wani ƙaramin laifi balle babba, balle mafi girman laifi shirka. Na haka ɗan uwa, kar ka sake a baka wasu layu a ce maka in ka ɗaura harama aikin haji to ka ɗaura wannan laya, ko ka ɗaura wannan guru, ko ka ɗaura wannan kambu, ko kuma in ka je a ce maka ga wani ainihin wali wanda za ka rinka kiran sunan shi, wannan annabi, wannan aljanna, wannan mala'ika, ko wane ne aka kira sunan shi kana maka wani abu, ka tabbatar da cewa wannan shirka ce. Saboda ɗan uwa musulmi, a ji tsoron Allah dangane da haka. Sannan ayyuka Na shirka waɗanda za ka ga wasu mutane an caffanta musu wasu al'amura cewa idan je kar ba dutsen nan na Arafa kai kashi a kai ba, don in kai haka to za kai kuɗi. Ana bai wa mutane fato munana, wai in kai ainihin wa kashi akan wannan dutse imamu da suke kira dutsen rahma, jabalur rahma, to za ka yi kuɗi. Wannan jama'a yana daga cikin munanan barna da za ka samu ainihin alhazai suna aikatawa. Hawa saman dutsen da nufin ibada, Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai taɓa hawa shi ba, amma Annabi ya tsaya gefen dutsen a lokacin ainihin da ya zo addu'ar Arafa. Amma me ya ce? Waqaftu ha huna wa arafatu kulluha mawqif. Ni a nan na tsaya, amma duk inda ka tsaya a Arafa ta yi. Saboda haka ba dole ba ne sai ka hau tsoruruwar dutsen. In ma har ka samu gefen dutsen ne zaka je daga ainihin ƙananan duwatsun da ke gefe, amma ba ƙololuwa ba. To galibin alhazai hawa suke yi, kaga suna sallah, wasu suna rubuta sunayensu da nufin cewa wai duk alhajin da ya rubuta sunan shi a jikin wannan dutse, to Allah zai sake kiran shi ya dawo ya aikin hajji. A ba wa ya rubuta sunanka a jikin wannan dutsen Allah ya kira ka a yanzu. Saboda haka waɗannan abubuwan ku guje su jama'a. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To sa'an nan na daga ciki zaka ga wasu an yi musu rubutu, yana kewaye Ka'aba ne yana yayyafa rubutu a wurin ainihin tawafi. Wani zaka ga an bashi wasu ƙananan layu ɗan muri-muri yana kewaye Ka'aba yana zubar da su dama da hagu. Duk waɗannan bidi'o'i ne, ba addinin musulunci ba. Wajibi ne ga dukkanin musulmi ya guje su. To sa'an nan sai ɓangaren saɓon Allah da muka fara magana akan shi jiya na ainihin zina. Alhazai, ku ji tsoron Allah. Wannan ɗaki yana da daraja, wannan ƙasa tana da girma. Allah ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi dhulmin nuziqhu min azabin alim. Wanda duk yayi nufin ya aikata wata karkata, wani ta'addanci, wani zalunci, wata shegantaka, Allah ya ce za mu ɗanɗana mishi azaba. Haka kowa ya ji tsoron Allah, ya yi taka tsantsan a lokacin da yake ainihin waɗannan wuraren ibadoji. Kuma wannan tarbiyya ce ake baka. Idan har an ɗauke ka ka tafi wata ƙasa, ka yi wata ɗaya, mako 2, mako 3, ka je ka iya zama kana kula da dokokin Allah, to fatan da ake maka shine in ka dawo ka zo a ganka ɗabi'unka sun canza daga yadda a da kake da munanan ɗabi'u. Amma ka je aikin hajji, a wurin aikin hajjin ka je ka aikata duk wani dangin saɓon Allah da ka saba yi, ko kuma ka aikata fiye da haka. Saboda haka kwarkwasa da ainihin za ka samu mutane suna yi. Matan aure da ake tara su a wasu gidaje na musamman a ƙarƙashin wasu hukumomin alhazai, sai ka ga wani ya ɗauki wannan dama ya je yana neman ya samu wata mata wadda kawai zai mata wayo ya hira da ita. A ji tsoron Allah. Sannan hukumomin alhazai wajibi ne a ɗauki matakai dangane da ire-iren waɗannan gidaje da ake tara mata alhazai, domin galibi gidajen suna zama ne ba tare da wani tsari ba. Don haka kowa ya je kawai za ka ga iya tsayawa a ƙofar gidan, wani ma zai iya shiga zauren gidan, wani ma zai iya shiga har ya taka ya shiga ciki, saboda babu wata doka, babu wani tsari a wasu hukumomin alhazan. Don haka sai ka ga matar aure ce, na farko dai dama ta saba ma Allah, ta tafi ba tare da ainihin muharraminta ba. Na'am, bai halatta mace ta je aikin hajji ba sai da wani muharraminta. Fatuwa da ake bayarwa cewa in an saka ta cikin wata rufqa amina, wata karabka, wata tafiya ta amintattu, ko kuma wasu tarin mata malamai, Allah duk bai halatta mata ta je aikin hajji ba. Ma damar mace babu wanda zai tafi ya kai ta aikin hajji, mijinta ko ɗanta, ƙaninta ko ubanta ko wani muharraminta, hajji ta sauka akan ta a wannan lokaci har sai lokacin da wannan sharadi ya cika. Don haka ku daina sakin mata kawai su tafi aikin hajji haka siddan ba tare da wani muharrami ba, ba tare da mijinta ba, ba tare da wanda shari'a ta amince ba, da hujjar cewa ai hukumar alhazai rufka ce amina. Hukumar alhazai ana shiga jirgi jama'a sun saki kowane alhaji kenan, ba ruwansu da shi, balle mata. Na haka za ka ga an sauka Arafa, wata matar za ta ɓata sai bayan kwana 3 za a gano ta. Kaga idan mijinta na tare da ita zai bata ta ɓata? Idan ainihin ɗanta ko ƙaninta ko ubanta zai sake ta kawai shi kenan sai ran da aka haɗu. Saboda haka ku kiyaye.
Hira da ake zuwa ana zama ane da mataye waɗanda yake ba matanku ba, ku ji tsoron Allah. Hira da ake da 'yan mata, ku ji tsoron Allah. Matan tikari masu kawo abinci da ake taruwa a ƙofar gidajen alhazai, ko kuma a je a samu wata hadiqa, a je a samu wani lambu a zauna, shikenan kawai ka saba da wata budurwa 'yar tikari, sai a je shikenan sai a zauna a yi ta hira. Wannan haramun ne gare ka ainihin Alhaji. Sa'annan wata mummunar barna wadda yake ta shahara a Najeriya a yau, akwai mutane da dama sun tafi umara tare da ainihin 'yan matan da suke nema aure, wai da hujjar cewa tunda an sa mishi rana da ita, ya biya mata umara, sun tafi tare. Wannan haramun ne, bai halatta ba, don kai ba mijinta ba ne, kuma kai ba muharraminta ba ne, domin ba a daura maka aure da ita ba. Na'am, ka biya sadaki, na'am, an kai sadaki, amma an yi daurin aure? Ba yi daurin aure ba. Saboda haka ku ji tsoron Allah. Wata barna wadda ita ma bata gaza wannan ba, akwai wasu waɗanda ba su kauce wa irin wannan wa'azin da muke, tunda an ce ba kyau, Makka ce kaza ne, sai ya ɗauki mace ta zo aikin hajji, in ma ta zama mata aure, in ma ta zama bazawara, in ma ta zama asalin ta karuwa ce dama tun daga Najeriya, in ma ta zama tikari ce ko yar tikari ce, wai sai ya ɗauko ta sai ya taho da ita Jidda, sai zo sai ya ɓarnar da zai yi, sannan sai su koma ainihin Makka. La haula wala quwwata illa billah. Wane ne ubangijin Makka? Wane ne ubangijin Jidda? Wane ne ubangijin Lagos? Wane ne ubangijin Sokoto? Rabbus samawati wal ard, ubangijin sammai da ƙasai. Ma'ana ka kauce wa wannan tsananin azabar da aka ce na Makka, wannan azabar babu ita ainihin a Jidda. Yanzu matsalar ba garin bace, matsalar ita ce mugun aikin da ka aikata. Saboda haka alhazai sai a ji tsoron Allah. Sannan ina wannan nasiha musamman ga ƴan uwana kuma iyayena talakawa, waɗanda galibi ƴaƴansu ne ake wa irin wannan fajirci, saboda shi mai kuɗi ne, ya biya sadaki, sai ya zo ya rikita iyayen da kuɗi da kyauta, sai ce to ya biya mata aikin hajji, bana za su tafi. Na'am, sai a ɗaura aure kafin su tafi aikin hajji din. A sai a ce sai an dawo, ko kuma a ce a wai ya tafi da ita a can, aka je sai a samu malamai da limamai su ɗaura aure. Amma fa almuhimmu nan shi ya tafi da ita, ma'ana tafiya an yi ta cikin saƙon Allah. Haka alhazai ku ji tsoron Allah, iyaye ku ji tsoron Allah. Sannan sai 'yan boko waɗanda su kuma suke da'awar wayewar kai, civilization da taqaddum, wai su sun ci gaba, kansu ya waye, su ba gidadawa ba ne, wai ba su da zafin addini, wai tunanin su ba irin outdated tunani ba ne na mutanen da. Saboda haka tunda dai har ya da zai baka yar shi, na haka ta sata gaba ku tafi umara ko aikin hajji, irin wannan tafiyar haramun ce. A filin Mina da Arafat da Muzdalifa, barna mai yawa tana faruwa tsakanin mata da kuma ainihin mazaje, domin filin Mina, sarki ya tabbata ga Allah, fili ne na aje a taru a ambaci Allah, a yi tunanin Allah, a roƙi Allah, a bauta wa Allah, a yi salloli a kan lokaci. Amma kai ci filin Mina yana neman ya zama dandalin kasuwanci na duniyar musulmi a lokacin aikin hajji. To ba kasuwancin ba, domin ba haramun ba ne, Allah bai haramta kasuwancin ba, amma shagaltuwa da kasuwancin daga abin da ya kai ka, shagaltuwa da hira da 'yan mata daga abin da ya kai ka, ya wace ya wace waɗanda ba su da amfani daga abin da ya kai ka na bautar Allah. Wannan fili na Mina, gaskiya saboda Allah, yana ba da dama ga wasu mutane ana barna iri-iri, daga ciki akwai sace-sace. Don haka kai Alhaji sai kai hankali. Galibi da daddare sai ka ga 'ya'yan tikaruwan lokacin da 'ya'yan Larabawan da 'ya'yan sauran farare. Alhazai kuna bacci, kun shagaltu a cikin tantunan ku, kun sa cajin wayoyinku, sai ku ga yara ƙanana sun zo suna tsallaka ku, suna kwashe ainihin wayoyinku ko kuma suna kwashe jikunkunan kuɗaɗen ku. Don haka sai ku lura da kyau. Ko kuma za ku tafi wurin jifan shedan, sai ku yoɗe ku tafi gaba ɗaya, sai ainihin yaran nan sai su zo sai su kwashe muku kuɗi. Wai kai abin da kake gani, tun da ka iso ƙasa mai tsarki, to they have taken the foolishness out of you, sun yi amfani da wannan gafalar taka. Kai tun da ka taho ƙasa mai tsarki, don haka kana ganin ai ba ɓarawo a wannan ƙasa, a wannan ƙasar waye zai sata? Don haka sai ga Alhaji ya bar kuɗin shi da guzurin shi da agogon shi har da wasu tsaraba da ya siya, Sai bar su a cikin tanti a Mina, sai dawo sai samu babu. Wani dan uwana Bafulatani yayi mana halin namu da ake faɗi. An je jifan shedan an dawo, ashe ya bar komi nashi. A dawowa sai zo ya ce shi fa an sace mishi kayan shi, yana jin shedanin nan ne ji zafin jifa, shi ne biyo baya ya riga shi ya kwashe mishi kaya. Dangin mu kenan. Allahu akbar. Ina fata an gane. To da haka jama'a musulmi kun ji wannan. Dan haka ayi ƙoƙari a ji tsoron Allah a kiyaye. Abin takaici da mamaki, sai ka ga wasu lokacin da suka shiga harama aikin hajji lokacin suke aske gemu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aske gemu haramun ne, rage gemu, datse gemu, kankare gemu ko saje ko hana ƙarya, waɗannan dukkanin su haramun ne ainihin a musulunci. To amma mafi abin mamaki shine sai ka ga lokacin da mutum ya cuɗanyi da wannan ibada mai daraja da albarka ta aikin hajji, a lokacin kuma sai ga ya je ya aske gemun shi gaba ɗaya. Wannan haramun ne mai tsananin haramci, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mun karanto wasu hadisai a karatuttukan mu na baya, Annabi ya tabbatar da wajabcin a bar gemu, gemu kuma a bashi ya sakata ya wala, da saje da gemu duk hukuncin su ɗaya, hana ƙarya duk hukuncin su ɗaya, ba a ainihin aske su. Sannan gashin baki ko ba a aske shi, hasali datse shi ake yi. Dan haka jama'ar musulmi, haramun ne gare ka, Alhaji ne kai ko ba Alhaji ba, amma abin mamaki shine sai ka ga wani yana shiga aikin haji sai kuma ya aske gemu. Kaji dai ya saba wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Sannan koyi da kafirai ne. Sannan kuma abin mamaki, kwaikwayon ainihin halitta ce ta mata, domin mata Allah madaukakin sarki ya halicci galibin su ba su da gemu. Kaɗan daga cikin tsiraru mata da ake samu gemu na fito musu, su kuma malamai sun tabbatar da cewa wajibi ne su aske shi, domin siffa ce ta maza, rashin gemu kuma siffa ce ta mata. Wani abin mamaki shine sai ka ga mutum ya sanya zobe na zinare a halin yana namiji, haramun ne. To ba zoben zinare ba, sai ka ga musulmi da zobe na soyayya ko kuma wedding ring, wato zobe irin na aure. Wannan haramun ne na farko tukuna, sanya zobe na zinare. Sanya zobe na soyayya haramun ne domin kwaikwayon aikin fasikai ne, ma'ana wai ya sanya ne in memory, in remembrance, don ya rinka tunanin wance masoye shi, ko kuma sanyawa saboda kun yi alkawarin kai za ka aure ta, ita za ta aure ka. Wannan kuma al'ada ce ta Kiristoci 'yan mushan batattu, don haka bai halatta ba. Amma za mu zo mai magana dangane da hukuncin sanya zobe na azurfa ko kuma na wani abu wanda ya halatta. Amma sanya zobe na zinare, wannan ko a aikin hajji ko ba a aikin hajji ba bai halatta ba. Sanya zoben soyayya ko a hajji ko ba a hajji ba bai halatta ba. Sanya zobe na aure ko a hajji ko ba a hajji ba bai halatta ba. To.